Assalamu alaikum masu sauraron wannan zantawar. Har ila yau ina tare da matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe, Adamu Bura Potiskum. Adamu, barka da yau. Ya ake ciki ne a jihar Yobe game da harkokin siyasa, yayin da ake da labarin magoya bayan wasu manyan 'yan siyasa a jihar sun ma kamar fara kamfen ko yayata gwanayensu domin samun tikitin takarar shekara ta 2027, duk da cewa ma ko shekara 2 a wa'adi na biyu na gwamna Mai Mala Buni ba a yi ba? Kuma na ji labarin shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Gadaka, ya yi gargaɗin ɗaukar mataki kan masu riga malam masallaci. Adamu Bura Potiskum, menene asali ke faruwa ne a nan jihar Yobe game da wannan lamari ko game da wannan dambarwar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tsira su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, annabin tsira, sallallahu alaihi wasallam, da alayensa. Wato man Nasiru, gaskiya wannan maganar da kake magana wannan gaskiya ne. A kwanan nan kowa ga irin yadda abubuwa suke tafiya a jihar Yobe, inda a wasu tun yanzu suke riga malam masallaci wajen ganin suna neman kujerar gwamna na 2027 a jihar Yobe. Amma man Nasiru, wannan ɗin ba laifi ba ne, dama dimokuraɗiyya ne, kowa yana da inci da zai yi abin da ya ga shine daidai a gare shi, matuƙar bai saɓa kundin tsarin mulki na ƙasa ba. Kuma kowa na da incin ya yi tallan wanda yake ƙauna ko kuma ya promoting mai gidansa, ko kowa yana da incin da zai iya bin abin da zai masa kyau tunda dimokuraɗiyya muke. To amma ba nan gizo take saƙa ba. Wato man Nasiru, mu jam'iyyar APC na jihar Yobe kullum muna ikirarin cewa mu one family ne APC. Mu tsintsiya ne maɗaurin mu ɗaya, mu kuma mun yarda da jagoranci da shugabanci a jam'iyyar APC a jihar Yobe, inda kowaye aka fitar a matsayin ɗan takara shi ake fita a bi a yi. Wannan kowa ya sani a jihar Yobe mun yarda da tsarin kuma muna tafiya akan wannan tsarin. Duk wanda gwamnati ko shugabanni suka fitar da shi a matsayin ɗan takara, haka ake fitowa a mara masa baya. To ni dai man Nasiru ina ganin kaman in har mun yarda mu jam'iyyar APC one family ne, mun yarda muna tafiya tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, ya kamata kuma mu yi biyayya, mu jira mu ga abin da shugabanni za su faɗa, ko mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Dan yanzu man Nasiru, mai girma gwamna Mai Mala Buni ko shekara 2 bai kai akan kujerar mulki ba a wa'adinsa na biyu. Babu hankali yanzu a fara tada crowd from nowhere, wannan yana neman takara, wannan yana neman takara, ko occasion aka zo wannan suna fitowa da magoya bayansu suna hailing, suna ihu sai wane, a wasu su ce daga Buni sai Bade, wasu daga Buni sai Bamai, wasu daga Buni sai Kulas. So wannan ɗin man Nasiru zai iya ɗauke hankalin kan mai girma gwamna wajen ayyukan da yake yi na alkhairi da irin ci gaban da yake kawo a jihar Yobe. Matuƙar aka ci gaba da irin wannan crowd ɗin da ta taburzan, wato man Nasiru, zai haifar da babban rikici na cikin gida a jam'iyyar APC na jihar Yobe. Mu kuma babu hankali a yanda muka yadda cewa mu one family ne, duk wanda aka fitar ana haɗuwa a mara masa baya. To bai kamata kuma a fito tun yanzu a ja a ɗauke hankalin shi a mai girma gwamna ba yanda yake ci gaba da ayyukan da yake yi a jihar Yobe. So duk inda aka fara rikici man Nasiru a ɓangare daban-daban aka samu faction, to daga nan kuma maganar ayyuka dole zai tsaya. Za a fara tunanin ya za a ɗinke ɓarakar da yake faruwa ko yake tafiya a cikin jam'iyya. Wannan ɗin ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Ya kamata mu dage da addu'a a wajen ganin mai girma gwamna ya ci gaba da ayyukan da yake yi wajen kawo ayyukan alkhairi da ayyukan da aka fara ba a gama ba, wajen ganin an gama su, da wanda ma aka cire a bajet yanzu haka suna nan wanda an sa ayyukan a bajet na 2025. To mu fatan mu dole ne mu ci gaba da addu'a, mu mara mai girma gwamna Mai Mala Buni baya, mu ci gaba da taya shi da addu'a wajen ganin ya sauke nauyin da amanar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa da kuma talakawan jihar Yobe a baki ɗaya. Wannan shine babban burinmu. Ya kamata in za mu tuna baya, ko 2019 lokacin mai girma tsohon gwamnan jihar Yobe Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam, lokacin da ya zo barin gwamnati 2019, ya ce a duƙufa wajen addu'ar Allah ya kawo mana shugaba na gari mai tausayi, mai kyautatawa, wanda zai ɗaura daga inda ya tsaya. Haka aka koma fuskar addu'o'i, Man Nasiru, wasu ma an kai su Saudiya suna addu'o'i, almajirai suna addu'o'i, 'ya'yan talakawa jam'iyya, sai Allah ya kawo mai girma gwamna Mai Mala Buni a matsayin gwamna. To yanzu ma, Man Nasiru, dole za mu tuna baya, mu dawo mu haɗu, mu ci gaba da addu'a 100%, mu dage da addu'a wajen ganin Allah ya ba mu shugaba na gari, mutumin kirki, wanda zai ji ƙan talakawan jihar Yobe, zai kawo ayyukan alkhairi a jihar Yobe, a samu ci gaba a jihar Yobe, ya ɗaura daga inda mai girma gwamna Mai Mala Buni ya tsaya. Amma yanzu, daga yanzu, Man Nasiru, yanzu muna 2024. 2024 zuwa 2027 is far away from now, Man Nasiru. It's too early for now a ce wai mutane su fito suna neman takara. Wannan ba daidai ba ne, kuma babu hankali a ciki. Wannan sanarwa da shugaban jam'iyya na APC, shi Honorable Muhammad Gadaka Bilget, Digital Super Party Chairman na APC na jihar Yobe, ya fitar, yana kan tsari, yana kan ƙa'ida, kuma dole ne za mu yi biyayya ga ita jam'iyya, za mu yi biyayya a shugabanni. Duk abin da aka fito aka tsaya kan matsaya ɗaya, dole za mu bi wannan 100%. Kuma muna da tabbacin cewa, Man Nasiru, duk wanda yake tunanin zai usmatinin mai girma gwamna Mai Mala Buni, sai dai ya ɗaga kai kawai ya kalle shi. Ga da Muhammad Gadaka kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyya kuma jagoran canji, muna da tabbacin kowaye shi, matuƙar baya ƙaunar mai girma gwamna Mai Mala Buni, baya kishin jihar Yobe, baya kishin jam'iyyar APC, wanda ba dare ba rana kullum Mai Mala Buni yana ba wa mai girma shugaban jam'iyya na APC Honorable Muhammad Gadaka ƙarfin gwiwa wajen ganin ɗinke ɓaraka da yake faruwa a jihar Yobe ƙarƙashin jam'iyyar APC, wajen ganin samun nasarori da ci gaba. Kullum Muhammad Gadaka a cikin wannan tsarin yake, kullum a cikin taimakon jam'iyyar APC yake, kullum a cikin ƙara ƙarfi a jam'iyyar APC yake, kullum ƙoƙarinsa ya zai ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Yobe. Wannan shine babban burin Muhammad Gadaka. Alhamdulillahi, kuma yana iya ƙoƙarinsa, yana kyautatawa yadda ya kamata ta kowane fuska wajen ganin an samu nasarori yadda tarihi ba zai manta da su ba, ba zai manta da irin gudunmuwar da suka bayar ba, ko da ba yanzu ba, ko shekaru masu yawa nan gaba. So muna fatan mu duk wanda zai zama alkhairi a jihar Yobe, Allah Ubangiji ya kawo mana shi. Mu abin da muka sani shine daga Buni sai wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana, daga Buni sai wanda Buni ya kawo mana, daga Buni sai wanda shugaban jam'iyya na APC Honorable Muhammad Gadaka suka kawo mana. Wannan muna bayan wannan tsari, muna goyon bayan wannan tafiyar 100%, kuma za mu ci gaba da mara musu baya 100% wajen ganin an tsaftace jam'iyya, wajen ganin an samu shugabanci na gari, wajen ganin an samu nasarori kamar yadda aka samu a mulkin baya, kamar yadda aka samu a wannan mulkin na mai girma gwamna Mai Mala Buni. Ka san shi mai girma gwamna dama da yake mutum ne mai kawaici, mai dattako, mai haƙuri. So wasu suna taking wannan advantage ɗin, suna abubuwan da ba daidai ba. So muna addu'ar dukkan wanda ba alkhairi ba ne a jihar Yobe, Man Nasiru, Allah Ubangiji kar ya kawo shi kusa ma da jihar Yobe.
Kuma muna addu'ar tun daga matakin kansila, chairman, state member House of Assembly, House of Rep, gwamna, Senate, shugaban ƙasa, duk wanda ba alkhairi ba ne a ƙasa gaba ɗaya ma, Allah Ubangiji ya karya su. A irin wannan hali da ake cikin wannan Nasiru, na rashin ayyukan yi, na talauci, na fatara, na matsaloli kala-kala. Muna addu'ar duk wanda burinsa kishin aljihunsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da 'yan uwan matansa, muna addu'ar Allah kar ya ba su iko da dama. Muna addu'ar dukkan abin da zai zama alkhairi a talakawan jihar Yobe da gwamnatin jihar Yobe da al'ummar jihar Yobe. Wannan shine fatanmu. Kuma insha Allahu rabbi muna da tabbacin shugabanni, shi mai girma gwamna Mai Mala Buni da shi shugaban jam'iyya na APC Honorable Muhammad Gadaka, in Allah yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. In Allah yadda duk waɗannan mutanen da suke ɗaukan hayan 'yan siyasar tashi biya wanda za su zo suna ihu daga wane sai wane, in Allah yadda man Nasiru ƙarshen siyasarsa za ta zo a jihar Yobe, dan ba suna yi don ci gaban jihar ba ne, ba suna yi ba ne don taimakon jihar ba ne, suna yi ne don kishin aljihunsu da iyalansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwan matansu. Wannan shine kawai abin da yake tafiya. In Allah da kuma ba za mu ƙara marawa 'yan siyasar jari hujja a baya ba. In Allah da kuma babu ɗan siyasar jari hujja da zai ƙara cin zaɓe a jihar Yobe. Wanda ya ci zaɓe sau ɗaya shi da cin zaɓe har abada, ko yana so ko baya so, mulki Allah ne yake ba da shi a wanda ya so. Duk iliminka, duk ƙarfinka, duk ikonka, duk yanda ka kai man Nasiru, babu yanda za a yi in Allah bai baka ba ka samu. Ba zai yi kuma zuciyarka ba ta da kyau ba ka ce kana tunanin Allah zai taimake ka. Wannan shine babban ƙarin haske da nake so in yi akan wannan tataburza da ake yi. Sannan ina so ne amfani da wannan dama man Nasiru wajen godewa Isa Shatima, wato Isa Amando, shi executive secretary na scholarship, executive secretary na SUBEB, wajen ganin yadda yake gudanar da ayyuka ba dare ba rana, wajen yadda yake bujiro da ayyuka, yake bujiro da yake ƙara inganta harkar ilimin 'ya'yanmu a jihar Yobe, wajen ganin yadda yake shiga hukumomi daban-daban, wajen ganin ya kawo alkhairi a jihar Yobe, ya kawo alkhairi a harkar ilimi don a sami ingantaccen ilimi na 'ya'yanmu, don an ce yara manyan gobe. So alhamdulillahi muna godiya 100% a Isa Amando. Allah Ubangiji ya masa jagora, kuma taimako da yake yi da ƙoƙarin da yake yi wajen kare martabar mai girma gwamna, wajen jawo mai girma martaba da mutunci, muna addu'ar Allah ya ci gaba da haɗa kansu, Allah kuma shi ma ya biya masa dukkan buƙatunsa na alkhairi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zantawa ta musamman da matashin ɗan siyasa jihar Yobe Adamu Bura Potiskum. Sai wani lokaci in mun samu dama ma sake wata sabuwar zantawar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.